Yana faɗa akwai babban malami, don an faɗa ba su san a faɗa. Gashi wani babban malami ne, suka ce an shadana al-shaykh al-imamu al-alimu al-fadilu al-kamilu awhadu dahrihi wa faridu asrihi imamul muhaqqiqina wa qudwatu a'immatil muhaddisina Taqiyuddin Abu Thana'i Mahmud ibn Ali bin Mahmud bin Muqbil bin Sulaiman Dawud bin Dawud ad-Daquqi. To wannan malamin ga abin da yake faɗa akan yana yi wa Ibn Taymiyyah rasa'i. Yace ga abin da ya ce: in mararta bi qasiyuna ala sara fihi darihul alimil mutafarridi wa ajab li qabrin damma baran zafiran bil fadli yaqzifu bil ula was sudadi basharun yubashshiru bil gina man ja'ahu yasrun yasurru fu'ada anin muzhidi. Ga abin da ya faɗa, ya ce kif in mararta bi qasiyuna ala sara fihi darihul alimul mutafarrid, ya ce in ka je qasiyuna ka tsaya a wajen nan, akwai kabarin wani babban malami wanda shi kadai ne babu irinsa. Yace wa ajab li kabarin damma baharan zafirin, kai mamakin wani kabari da ya tattaro wani babban kogi mai yalwan ilimi, bil fadili, kabarin Ibn Taymiyya da falala, ya qizifu, yake jefowa, bil ula wa sudadi. Kabarin Ibn Taymiyya in ka ziyarce shi zai baka ɗaukaka, zai baka shugabanci. To dala sarki zaki, ina Wahabiya, ku kwatanta min maganan Chief Imam da Chief Imam yake cewa na muku lamunin jin daɗin duniya da lahira. Ga kabarin Ibn Taymiyya, kabari na Ibn Taymiyya, ya qazifu bil ula was sudadi. In shugabanci kake nema, ka je kabarin Ibn Taymiyya, kabarin zai jefo maka. Da ya mutu zai jefo maka. Da akan manzo Allah ka faɗi wannan, da sun ce an yi shirka. Bil fadl ya qazifu wal ula was sudadi. Sai ya ce kai basharun, Ibn Taymiyya mutum ne, yubashiru bil gina man ja'ahu. Duk wanda ya zo gurin Ibn Taymiyya, Ibn Taymiyya yubashiru bil, sai ya mai albishir da cewa ka samu arziki. Sai ya ce daga yau ka wadata. To haɗe min maganan nan da ta Chief Imam, na muku lamanin jin daɗi duniya da lahira, gashi yubashiru bil gina man ja'ahu. Yace yasurun yasurru fu'ada anin muzhidi, wanda duk ya zo yana cikin talauci da kunci, in ka zo gurin Ibn Taymiyya zai jefe ka da dukiya, zaka ji ka wadata. Duk abin da ya zamana kake wa inkari wa Chief Imam, to ka yi inkari wa Ibn Taymiyya. Dan hakikatan Chief Imam waliyi ne akan Ibn Taymiyya, ya fi zama da, domin shi Chief Imam yanzu ka ɗaga masu yabansa sai kaga sun fi yawa, amma Ibn Taymiyya makiyansa da masu zaginsa sun fi yawa saboda rashin albarkansa. To gashi, bari ka ji abin da yake cewa. Sai ya ce: ya wahidad dunya alladhi bi ulumihi yamtazu fil islam kullu muwahhidi. An ce Ibn Imam ya ce za ku ji daɗi, ya ba ku jin daɗi, mukamin Allah ne mukamin. To gashi suka ce wa Ibn Taymiyya: ya hamilal aba'i an mustansirin, ya Ibn Taymiyya me ɗauke nauyaye nauyaye, an mustansirin, ga wanda ya nemi ya taimake shi. In dai ka nemi Ibn Taymiyya ya taimake ka, zai ɗauke maka nauyi. Ya kashi fal gumma'i, ya Ibn Taymiyya me yaya damuwa, an mustanjidi, ga wanda ya nemi ya cece shi. Ya ɗari da shubhati an mutaraddidin, ya Ibn Taymiyya mai koran shubha ga wanda ya shiga cikin kokonto. Ya dafi alfaqati, ya Ibn Taymiyya mai yaya talauci, an mustarfidi, ga wanda ya nemi Ibn Taymiyya kawo mai gara, me yayi talauci. To me damuwanka kai da kake da wannan a gidanka? Chief Imam ya ce na muku lamunin jin daɗi, ka zo kake inkari. Kai da ga me yayi talauci a gidanka, baka fito ka ce mukamin Allah ba ne, ka kafirta wanda ya faɗa, ka kafirta shi Ibn Taymiyyah da aka faɗa a kansa. Sai mu ne zaka shigo gidanmu kamar da ta'annuti. Ƙarya ne. Sai an fito an kafirta da Kuki, an kafirta Abdulhadi, an kafirta Hamidul Faqi, an kafirta Ibn Taymiyyah, sannan mu san da gaske kuke yi. To bayan wannan, sarki, barkaji abu na gaba. Muna shafi na 116 ko? To mu tafi da 18 domin su ji bayani. Gashi ya ce ruzu'un asamma jami'a asma'il wara sabaqal hadusa bihil fada'ul mubrimi rizqun yajillu anil bukai. Ba wannan nake nema ba, na 18 shafi, yawwa, gashi nan. Rizqun lahu hawatin nujum wa kuwirat shamsud duha was subhu laylun mu'timi min uzmi mawqi'ihi wa fadihi khatbihi lam yadri qussum mul bayan wa uksum. To aji me wa uksum me suke faɗa. Suka ce mutuwar Ibnu Taymiyya babban musifa ne wanda sai da taurari suka shiga cikin duhu, rana ta shiga cikin husufi, asuba ya zamanto kaman dare saboda Ibnu Taymiyya ya mutu. Ga abin da suka faɗa. To abin da zai baka mamaki, Sayyidina Ibrahim dan Annabi Muhammadu alaihi salam, lokacin da ya rasu, sai aka dace ran da ya rasu rana ta yi husufi.
Gari yayi duhu. Sahabbai sai suka ce, wai wai wai, yau rana kan ita kanta rana ta san an yi babban rashi, dan manzon Allah ya rasu, dole a ce rana ta yi duhu. Manzon Allah sai ya ce musu, inna shamsa wal qamara ayatani min ayati llahi la tankhasifu li mauti ahadin minkum, aw kama qala mimma hadha ma'anahu. Manzon Allah ya ce da rana da wata ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah, ba sa yin kusufi su yi duhu saboda ɗayan ku ya mutu. Wannan kusufin ba saboda ɗana sayyidina Ibrahim ba ne. Su kuma sai suka kawo akan Ibn Taymiyyah, sai suka ce hawatin nujumu wa kuwirati shamsu, rana ta idha shamsu kuwirat da Allah yake faɗa, ya ce rana ta yi takwiri, sannan dare asuba ya zamanto dare. Manzon Allah ya hana haka akan ɗansa, su kuma suka faɗa akan Ibn Taymiyyah. To wanda za ku fara kafirtawa, waɗannan za ku fara kafirtawa kafin ku zo ku ce za ku kafirta abin da ya shafi Chief Imam. To bayan mun yi wannan, barka ji cewan ya raba aljanna, ya ce za ku jadi ga kabarin Ibn Taymiyyah, sai suka ce wasa qaquburan jawaratu minar rida ta tattura bi sahaba afwin mufjami. Kabarin Ibn Taymiyyah da aka ɗauko Ibn Taymiyyah aka sa shi a cikin kabari, kabarinsa shi ya dinga shayar da kuburan jawaratu minar rida. Duk wani kabarin da ya makwabci kabarin Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah sai da ya gafarta wa kabarin, ya yi musu rahama.
Ya
Jawaratu minar rida, duk ya ce na yadda da ku.
Shi ya musu gafara, ya gafarta musu.
Ya shayar da su sahaba afwin musjami. Eh, gashi kabarinsa tun da ya shigo ya tarar da kaburbura, duk wani kabarin da ya kusance shi sai ya ce na maka afuwa, na maka afuwa, yanzu kai azaba in wuta kake ciki ka koma aljanna. Jawaratu minar rida sahaba afwin musjami. To barka ji, sai suka ce duba aljanna ta tabbata. Chief Imam ya ba da aljanna, ya ce kaza aljanna kayan Allah. To gashi duba aljanna, aljannan nan duba tana da fassara biyu. Wasu malamai suka ce kamar yadda ya zo a cikin wani hadisi, bishiya ce daga cikin bishiyoyin aljanna, tsayinta ya kai kamar ka ce tafiyar kimanin shekara 100, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace daga jikin ganyayyakinta ake wa 'yan aljanna tufafi, in ji manzon Allah. Wata riwaya kuma ta ce a duba aljanna ita kanta. Sai suka ce to duba aljanna ta tabbata liman amsa mujawira turbihi, ga duk wanda ya makwabci kabarin Ibn Taymiyyah. To fito ka kafirta an kai isa. Ya ce ya ba da aljanna, to ga wanda kawai ka makwabci kabarin Ibn Taymiyyah an baka kyautan aljanna. Chief Imam ya ce na lamunce muku jin daɗin duniya da lahira, to gashi duba liman amsa mujawira turbi, wanda ya makwabci kabarin Ibn Taymiyyah an bashi aljanna. Min ajli hal jaru wal majrur yukramu, da shi Ibn Taymiyyah da wanda ya kusance shi saboda albarka Ibn Taymiyyah ake karrama su. Yace amsa wa tatal ardi irzun ursun izna wa fiya wa fawqa al ardi fina matamu haza wa amlakus sama'i tahuffuhu. Kabarin Ibn Taymiyyah in ka je a yanzu, sarki zaki, suka ce mala'iku ne suke dawafi suke kewaye kabarin Ibn Taymiyyah yanda kaga muna yi wa Kaaba.
Mala'iku na yanzu kake ce yanzu haka.
Yanzu aka gashi suka ce fi kulli yaumin, a kowace rana, la tamallu wa tasamu, mala'ikun ba sa kosawa ba sa gajiya. In ka je zaka ga sun kewaye kabarin Ibn Taymiyyah suna ta mai dawafi. Sai suka ce gashi ya ardu, ya ke kasan da aka sa Ibn Taymiyyah, sirti bihi karaudati jannatin, kin zamanto kaman dausayin aljanna saboda an sa Ibn Taymiyyah. Shi kuma Ibn Taymiyyah aka rawaito da za farkon maganar mu yana maganar cewar raudar manzon Allah bata kai ma bata fa al'arshi ba, ya saffa hadda alƙali Iyad
To.
da wanda suka rawaito ijma'i malamai akai. Shi kuma gashi ana gaya mai kabarinsa ya zamanto cikin aljanna. Ya ardu sirti bihi karo da jannatin linaziliha, saboda albarkan wanda ya sauka a cikin ki. Fi kulli yawmin mausumi, ko yaushe cikin sha'ani ake, ko yaushe cikin sha'ani ake. To barka ji, yanzu da suke wannan gadara cewan Chief Imam ya ce na lamunce muku, suka tashi suka yi wannan abin. Yaya meye hukuncin wanda Annabi Muhammadu ya ce kar a yi abu, ya duba ya ce wa manzon Allah ka ce kar a yi mun sani amma sai mun yi akan Ibn Taymiyyah, me hukuncin wannan? Ka fahimci magana na, sarki zaki?
Wato da annabi ya ce rana da bi ma'ana
Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce eh, to kaga na ɗaya kenan. To na biyu, manzon Allah ya faɗa a hadisi ya ce laisa minna malladamal hududa wa shaqqal juyuba wa da abida wal jahiliya. Manzon Allah ya ce duk wanda aka yi mai mutuwa sai ya zo yana dukan fiskansa haka, ko ya zo yana kekketa tufafinsa, ko ya zo yana ta maganganu na banza, manzon Allah ya ce baya cikin mu. To amma bari ka ji akan Ibnu Taymiya, da Ibnu Taymiya ya mutu sai suka ce lisiwahu tashqiqul juyubi wa inna ma shaqqul juyubi alaihi mimma yalzamu. Da annabi ya ce kar a yaga tufafi, suka ce badda akan mutuwan Ibnu Taymiya, lisiwahu Wani Ibnu Taymiyya ne. Wa inna ma shaqqul juyubi, mu kekketa tufafin mu in Ibnu Taymiyya ya mutu, ko da annabi ya hana mu, mimma yalzamu, abu ne da dole sai mun yi. Me ya hukuncin wanda annabi ya ce ayi kar ayi, kar ayi abu, ya ce sai yayi akan Ibnu Taymiyya? Ina wahabiya masu cewa jibi ma ya fito, ka fara arnantar da Ibnu Taymiyya tukunna, wanda shi saboda shedanancin sa ma shedan kamanninsa yake komawa. Fito ka fara arnantar da shi. To barka ji, sai suka ce sa'idat bihi ardun aqama bi rimsiha maitan wa hadha al maitu hayyun yukramu. Kasan da aka sa Ibnu Taymiyya, wannan kasan ta samu ɗaukaka. Yace bayan Ibnu Taymiyya yana mace aka sa shi, sai suka ce amma wa hadha al maitu, wannan mataccen da kuke gani Ibnu Taymiyya, hayyun a raye yake, bai mutu ba, yana raye. Yau fito ka ce wa dan izala manzo Allah yana raye, ce ma zai ƙarya ne. Amma ga sun ce Ibnu Taymiyya hayyun, yana raye, mukramu, ana nan ana karrama shi. Sai suka ce ma gashi nuqilta ila jannati adnin ruhuhu wal huru wal wildanu fiya taqdimu. An ɗauki Ibnu Taymiyya an sa shi a aljanna, ga ƴan matan aljanna sun kewaye shi, ga hurul ini, ga yara nan ko ina da ina sun kewaye Ibnu Taymiyya. To ba mu gane ba, shehin ka ya mutu har kana faɗan ga matan aljanna suna mai hidima, ga yara sun shiga kansa suna mai hidima. Mu kuma zo an ce an mana lamuni wuru makamin Allah, wannan makamin waye? Mukamin waye kuka ba Ibnu Taymiyya? To bayan wannan suka ce jismanuhu tatal ara'i wa ruhuhu fi maq'adi sidiqin ridata tana'amu. Jikin Ibnu Taymiyya ne yake cikin ƙasa, amma ruhin Ibnu Taymiyya yana tare da annabawa da waliyai da shahidai, yana cikin jin daɗi. Suka ce law kana lil qabri al muhit bi jismihi, da a ce kabarin da yake ɗauke da jikin Ibnu Taymiyya yawmal lisanun nadiqun ya takallamu, yana da baki zai iya yin magana, la sami'ta bushrahu biman wafa ila arasati. Da ka ji kabarin yana murna, yana albishir cewa Ibnu Taymiyya ya shigo ciki na, min khairi daifin yaqdumu, saboda babban bako da ya zo masa. Huwa fi jiwarillahi ashrafu manzilin wallahu ar'afu bil ibadi wa arhamu tabki lahu sab'u diwafu. Yace guraren da ake dawafi in ka je Safa da Marwa ɗin nan na Saudiya, suka ce suna kuka saboda Ibnu Taymiyya ya mutu. Wa sa'ayuhu, haka gurin sa'ayi yana ta kuka, wal hijru wal baitul atiq wa zamzamu, da hijru Isma'il da ɗakin Kaaba da Zamzam duka sun fashe da kuka saboda Ibnu Taymiyya ya mutu. Wa ta'addala al mihrabu min mutahajjidin bizikri fi asharihi yatarannamu. Sai da ya zama gurin da yake mihrabin sa ya zamanto ya samu ta'adduli saboda an rasa mujtahidin da yake yawan zikiri a cikin ashari, ko yaushe yana nan yana ta tarannamu. Yace wal khalqu, duk halittun Allah, in nisbu ilaihi, in an hada su da Ibnu Taymiyya, kawahidin, sai kaga sun dawo kaman abu guda ɗaya. Fi ummatin, a cikin al'umma, wa huwal faridul a'lam. Ibnu Taymiyya shi kadai ne makadaici wanda yafi kowa sani. Yace wa darihuhu kal miski yanshiqu arfuhu man kana min hanqin alayhi yusallimu. Kabarin Ibnu Taymiyya in ka je kyautan haske yake maka, kyautan turarurruka yake maka, kyautan kanshi yake maka. Wannan duk yana cikin an duba, in babu a zo a ce babu a kama mu. Sai suka ƙara cewa ma ya dullu turabil qabri man ja'a za'iran. Kabarin Ibnu Taymiyya duk wanda ya ziyarci kabarin, ba Sheikh Nuhu Sharubutu ya ce na yi muku lamuni ba, suka ce kabarin Ibnu Taymiyya duk wanda ya ziyarce shi kabarin zai wurgo maka biɗibin fihi a biqinid duhu. Yace wala tasibu ma faha itra hanuti, zaka ji in ya jefo maka kyauta zaka ji kanshi yana tashi. Yace kar ka ɗauka turaren da aka sa a jikin likafanin Ibnu Taymiyya ne, walakin na husnul sana'i wa majduhu, kyakkyawan yabo ne da aka yi tawa Ibnu Taymiyya da girman sa, abin da suka faɗa kenan. To idan mun tafi shafi na 361, a nan nake so bari mu ji me abin da suke faɗa. Gashi wanda ya ce ba ga cewan Sheikh Imam ya ce mun muku lamuni, mun muku lamuni. To da wanda ya yi lamuni da kuma wanda daga ya je makabartan sai ya je ya tarar da mutane suna cikin azaba da kishin ruwa, sai ya ƙwace su, shi ba annabi ba. Baka da aya ko ɗaya da ta inganta cewa shi tukunna ma cikakken musulmi ne, ballantana ma ya zama wali. Musuluncin sa ma tukunna baka da garanti Ibnu Taymiyya cikakken musulmi ne, baka da garanti, ballantana ka ce ya zama wali. Amma kuka ce in an sa shi a kabari zai je tarar da mutane suna cikin kishin ruwa, suna cikin duhu, sai ya ciro su sai ya dawo da su cikin haske. To kaga ɗayan abu biyu ne zai faru a nan, sarki zaki. Idan ya je ya tarar da mutane a cikin haka, dole Allah tabaraka wa ta'ala kafin zuwansa shi ya sa su a cikin duhu da kishin ruwan nan, laifin su ne Allah ya sake musu azaba. To in Ibnu Taymiyya ya cece su, ma'ana ya tarar an zalunce su, wa ya zalunce su? Allah kenan. Ibnu Taymiyya sai ya ƙwace su. An fahimci wannan? To gashi su suke faɗa, shi suke faɗa, yawwa su suke faɗa, ba mu muke faɗa ba. Waye malamin da ya faɗi wannan?
Shi kuma shine Al-Abdul Faqir ila rahmat rabbih Badruddin Hassan bin Mahmud Annawi Al-Maradani yake faɗa akan Ibn Taymiyyah, ga abin da yake cewa: Nazalta ala ahlil maqabir rahmatan wa anqaztahum min zulmati zulmi waz-zama, saqa qabarukal wasami fi kulli saharatin sahaiba ridwanin bihi ar-rawd was-sima. Gashi ya ce nazalta ala ahlil maqabir rahmatan. Ibn Taymiyyah, nazalta, ka sauka, ala ahlil maqabir, wa mutanen wannan makabartar, rahmatan, hala kaunika rahmatan, ai kai rahama ne a gare su. Wa an qastahum, Ibn Taymiyyah, ka cece su, min zulumati zulmi, daga duhun zalunci. To waye yake zaluncin su? Ma'ana mala'ikun da Allah ya sa su suke zaluncin su, suke zaluntan su kenan. Wa an qastahum, Ibn Taymiyyah, ka cece su, min zulumati zulmi, daga duhun zalunci, wazzama, daga duhun kishin ruwa da aka sa su a ciki. Ma'ana waye ya sa su a kishin ruwa? Mala'iku. Su kuma mala'iku la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun. Ibn Taymiyyah ya sauka ya ce waɗannan mutanen an calince su, an musu kaza. Ibn Taymiyyah ya ciro su daga wuta ya dawo da su aljanna. Kai daƙiƙin ina ne, wawan ina ne kai, bawabi, jakin ina ne kai? Kana da wannan a littafin ka kake zuwa kake cewa mutane wai wani shehi ya ce ya ma mutane lamani ya musu. Ka ƙwace in ka isa.
Shayi. Na'am.
Ka ƙwace in ka isa. Ya musu lamani, an yi lamani. Kai ba wahabiye, wawan ina ne kai? Ga malamin ka yana ana faɗan da ya ce ya cece su daga duhun zalunci. Wa ke zaluntar mutanen makabartan? Allah kenan ko mala'ikun da Allah ya sa? Dole sai ɗayan abu biyu ya faru. In dai ya ce zalunci ake yi, waye zalunce su? Wa an qasta min zulmati zulmi wa zama saqa qabarukal wasmi fi kulli rahmati saharatin sahaiba ridwanin bi rawdu usima. Kabarin Ibnu Taymiya haka yake raba girgije na rahama wa sauran kaburbura. Duk wannan yana littattafan ku. Shehun ku suna kabarin Ibnu Taymiya yana kai mutane aljanna, yana ciro su ya dawo da su, yana kaza ya dawo. Kuma littafin nan ba kai ba wahabi, in makamin ka ya kai makamin shedan a wahabiyanci, baka isa kai inkarin littafin nan ba, naku ne.